Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce dole sojoji su mamaye dazuka domin kawo ƙarshen 'yan bindiga a Najeriya. Ganduje ya bayyana haka ne yayin wata ziyara ta'aziyya da ya kai wa gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago kan hatsarin tankan mai da ya yi sanadiyar rasuwar mutane da dama a makon da ya gabata. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Edwin Olofo ya fitar, Ganduje ya jaddada buƙatar ɗaukar matakai akan 'yan bindiga da ke ɓoye a dazuka. Ganduje, wanda tsohon gwamnan jihar Kano ne, ya yaba wa gwamna Bago bisa ƙoƙarinsa na tabbatar da zaman lafiya a jihar duk da girmanta da kuma yawan dazukan da ke cikinta. A nasa ɓangaren, gwamna Bago ya gode wa Ganduje da shugaban wanda yake shine shugaban jam'iyyar APC bisa goyon bayansa, ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gyara manyan tituna kamar hanyar Suleja zuwa Mina domin rage haɗura da ƙara tabbatar da tsaro a jihar. Gwamnatin jihar Kano ta ɗage gudanar da aikin tsaftar muhalli na wata-wata da aka saba gudanarwa a duk Juma'a da kuma na Asabar ɗin ƙarshen wata. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na ma'aikatan muhalli ta jihar Kano Ismail Garba Gwammaja ya raba manema labarai. Gwammaja ya ce gwamnatin jihar Kano ta ware Juma'a ta kowace ƙarshen wata domin tsaftar tashoshin mota da ma'aikatu da kuma hukumomin gwamnati, wanda kuma Asabar ta zama ta kowa da kowa. Ma'aikatar muhalli ta tabbatar da cewa za a gudanar da aikin tsaftar muhalli a mako mai zuwa kamar yadda aka saba. Ƙaramar hukumar Gari ta samar da ƙarin ƙwararrun likitoci da za su rinka duba marasa lafiya a yankin. Shugaban ƙaramar hukumar Hashim Garba Mai Sabulu ne ya bayyana haka yayin ƙaddamar da likitocin a ranar Alhamis. Shugaban ya ce sun kawo likitocin ne domin magance matsalar rashin likitoci da ƙaramar hukumar take fama da su. Hashim Garba Mai Sabulu ya ja hankalin al'ummar yankin da su kasance masu aiki da shawarwarin ma'aikatan lafiya. A nasa ɓangaren, kansilan lafiya na Gari Fahad Abba ya ce yunkurin mayar da asibitin ƙaramar hukumar zuwa babban asibitin gwamnatin tarayya ke yi zai kawo sauƙi a wahalhalun da ake sha na kula da lafiya. Jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Gari Shabili Rabi'u Sabon Titi ya rawaito kansilan lafiya ya buƙaci al'ummar yankin da su baiwa likitoci haɗin kai da ya kamata domin samun nasara abin da suka sanya gaba. Mazauna wani yanki na ƙaramar hukumar Garko sun koka bisa matsalar ruwan sha da ya ke barazana ga lafiyarsu da rayuwarsu baki ɗaya. Wasu mazauna yankin sun shaidawa cewa tafkin da suke samun ruwan sha da amfani ya cika da rashin tsafta kuma ya musu kaɗan. Wanda dattijo a yankin ya yi mana ƙarin bayani inda ya ce akwai buƙatar ɗan majalisar su na gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta kawo musu agajin gaggawa. Matsalar ƙarancin ruwan sha mai tsafta yana daga cikin abubuwan da ke barazana ga ɗaukacin mazauna karkara a sassa daban-daban na arewacin ƙasar nan. Mazauna garin unguwar Gamji da ke mazaɓar Saidawa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta sun ce tun farkon kafa garin ba su taɓa ruwa da wani aiki daga gwamnati ba. A wani rahoto da mujallar Ɗanbatta Reporters ta bankaɗo ya nuna cewa ko makaranta da asibiti al'ummar garin ba su da shi, sai dai sun ce makwabtan garuruwan domin neman ilimi da lafiya. Masana tattalin arziki sun fara tsokaci kan yadda tattalin arzikin Najeriya yake yin ƙasa a watanni ukun farko na kowace shekara. Ƙasar nan, wacce ita ce mafi girman tattalin arziki a nahiyar Afirka, na yawan fuskantar raguwar tattalin arziki a watanni uku na kowace shekara. Masana tattalin arziki sun ce don magance raguwar tattalin arziki a farkon shekara, akwai buƙatar ƙasar nan ta aiwatar da dabaru na gaskiya kamar haɓaka ɓangarorin tattalin arziki daban-daban, ƙarfafa noma mai ɗorewa, inganta shirye-shiryen kasafin kuɗi da tsara manufofin da za su tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Ƙungiyar tabbatar da adalci a sha'anin haraji da shugabanci Tax Justice ta buƙaci ƙara wayar da kan al'umma kan hanyoyin karɓar haraji. Babban jami'i mai kula da shirye-shirye da tsare-tsare na ƙungiyar Sadiq Muhammad Mustapha shi ne bayyana haka yayin taron da suka yi kan duba tsararrakin aiki na hukumar haraji. Ya ce akwai buƙatar hukumar haraji ta Kano ta inganta hanyoyin magance matsaloli masu biyan haraji da kuma waɗanda ba su amsa dangane da ƙalubalen da suke fuskanta na biyan haraji. Sadiq Muhammad ya ƙara da cewa tana tabbatar da cewa ta inganta hanyoyin biyan haraji da samar da fahimtar juna tsakanin ma'aikatan da masu biyan haraji. A nasa ɓangaren, mataimaki na musamman ga shugaban hukumar tattara kuɗin shiga na jihar Kano Nafi'u Shehu Kadawa ya ce taron haɗaka ce da ƙungiyoyin Tax Justice da ke tabbatar da an yi wa masu biyan haraji adalci. Nafi'u Shehu Rikada ya ce matakin da suka samu na ci gaba ya faru ne sakamakon jajircewar shugaban ƙaramar hukumar karɓar haraji. Shugaban hukumar karɓar haraji na Kano Zayyid Abubakar.